Ɗaya daga cikin iyalan 'yan ta'addan Najeriya sun fito suna ci gaba da tonawa junansu asiri sakamakon wato dai kuɗin da suke ci na haramun a tsakanin. Wannan hoto da ke gani, masu saurare, na wannan baiwar Allah, hoto ne wanda wato dai 'yan ta'adda suke kamo mata suke mai da su bayan su tare kuma da sa su bauta da kuma yin amfani da su. Yau kusan kimanin shekara 5 fa kenan har yanzu ba a gama dawo da 'yan matan Chibok ba wanda aka kama su a lokacin Boko Haram kafin a fito da 'yan ta'adda masu kidnapping. Tun bayan zazzafan bidiyon da Bello Turji ya saka, shugaban 'yan bindigar Najeriya, sakamakon kashe sarkin Gobir, hakan ya jawo cece-kuce da kuma kace-nace da kuma dafa zazzafan martani tsakanin wato dai malaman addinin Musulunci zuwa Bola Ahmed Tinubu da kuma dai Bello Turji. Waɗannan kaɗan ne daga cikin labaran da za mu kawo muku a halin yanzu a cikin wannan labaran namu na dare. Masu saurare, muna fatan cewa fa kun gyara zaman ku tare kuma da ba mu aron kunnuwan ku domin jin kalar wato dai abubuwan da 'yan ta'addan Najeriya suke aikatawa ga wato dai kama da amfani da mata da kuma dai wato dai fa garkuwa da yara, yayin da suke mai da su 'yan ta'adda, yayin da kuma suke sace mutane shanu da abubuwa da dama. Sannan kuma masu saurare, haka zalika yau ɗin nan muna fa tafe da wato dai fa labarai da kuma dai batu akan 'yan matan nan na Chibok wanda aka sace su yau kusan kimanin shekara 5 tun mulkin shugaban ƙasar Najeriya mai murabus Muhammadu Buhari na farko. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu fara labaran, za mu so idan ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon ka kuma dai fa farkon ku na zan ku tashar ku mai albarka da ku subscribe da kuma na mana alamar na sanar. To alhamdulillahi, wasu daga cikin iyalan yaran 'yan ta'addan Najeriya sun fito sun fara tona masu asiri. Amma sai dai yanzu fa gwamnatin ƙasar Najeriya babu abin da take taɓukawa da dai cewa fa ana ta tona masa asiri a ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, kisan da aka yi wa sarkin Gobir ya yi matuƙar girgiza al'umma tare kuma da jin haushi da kuma dai Allah wadai wa mulkin Bola Ahmed Tinubu, yayin da ya kasa biyan naira miliyan 100 kuɗin fansa da za a kai na sarkin Gobir yayin da za a da mashina. Masu saurare, abin haushin da zai baku haushi shine nan idan fa aka duba jikan jikan Tinubu a halin yanzu ya fi ƙarfin naira miliyan 100, ba wai ma ɗansa ba, ina kuma ga shi. Sannan abin haushin, masu saurare, wannan fa kuɗi da za a biya na fansa ba fa zai biya cikin aljihun shi ba ne ba, wato dai fa kai tsaye zai biya ne daga asusun gwamnati. Kuma kan tabbas ya ci riba, amma kawai dai ƙyashi da mugunta da kuma dai son a halaka 'yan arewa ya sa wato dai bai biya ba har aka kashe sarkin Gobir. Masu saurare, wannan wanda kuke gani kaɗan kenan daga cikin hotunan 'yan matan da wato dai fa 'yan ta'adda suke kamawa suke kaiwa cikin daji, wato dai suna zuwa suna rufe su domin yin amfani da su ko kuma dai wato dai biyan buƙatar su a wani lokacin. Yayin da wato dai wannan abu ne ya jawo ɗan sarkin Gobir ya fito da zafin martani ya ce to tabbas fa gwamnatin ƙasar Najeriya ta ɗauki mataki, to fa ko shi da kansu da hannayensu za su fara ɗaukar mataki game da wannan 'yan ta'adda da suke ta wato dai kama musu iyalansu suke yin amfani da su a koda yaushe suka ga dama. Sannan ya fito ya ƙara da cewa tabbas tabbas fa a yanzu gwamnatin Najeriya babu abin da take yi game da 'yan arewa. Masu saurare, a halin yanzu in dai fa kai ɗan arewa ne, tabbas fa ya ci a ci fa ka farka daga baccin da kake yi. Domin tabbas in ba haka ba sai fa an wayi gari wato dai ɗan arewa bai da 'yanci ko kaɗan a ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, yanzu kuma ba mu garzaya ga wato dai rahotannin kai tsaye zuwa na su Bello Turji. Wasu daga cikin al'ummomin Najeriya sun fara gano inda suke, amma sai dai masu saurare an fito an bayyana cewa wato dai fa Bello Turji ya tuba, amma sai dai an bayyana cewa tabbas fa tuban da ya yi ba wai tuba ya ba, tuba ne na muzuru. Idan kuma tabbas da gaskiya tuba, tabbas fa ya miƙa kansa ga hukuma, kuma sannan tabbas fa a je tabbas kuma ya zubar da ya kawo duk wasu kalan makamai da ke da suna shi. In ba haka ba tabbas ba a karɓi tubansa ba. Masu duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu a nan, sai a cikin labaran namu na anjima. Mu huta lafiya.